Shugaban dakarun sojojin ƙasa na ƙasar nan ya duba ayyuka a barikin Giginya da ke nan Sokoto. Ma'aikatan gidan talabijin na ƙasa da ke nan Sokoto sun samu horo akan yada labarai ta hanyar yanar gizo. Jama'a, ta Almuharram shekara ta 1442 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi 20. Sunana Muhammad Lawal Baba. Gwamnatin haka zalika, Gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya yi ta'aziyya ga tsohon gwamna kuma ɗan majalisar dattijai mai wakiltar mazaɓar Sokoto ta Tsakiya, Aliyu Magatakarda Wamakko, a dangane da rasuwar yassa Sadiya Aliyu Wamakko, wacce ta cimma lokaci a lokacin naƙuda. Ta rasu ne dai tana da shekaru 23 a duniya. A lokacin ziyarar ta'aziyar, Gwamna Tambuwal yana tare da jagorancin sabon shugabanci na jam'iyyar PDP. Za mu kawo muku cikakken rahoto a labaranmu na gaba. Shugaban dakarun sojojin ƙasa na ƙasar nan, Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai, ya duba ayyukan da yanzu haka ake gudanarwa a barikin Giginya da ke nan Sokoto. Wakilinmu Shehu Muhammad ya rawaito cewa shugaban runduna ta takwas da ke nan Sokoto shi ya zaga.
Laftanar Janar Tukur Buratai ya zo ziyara aiki ne a hedikwatar sojoji ta takwas da ke nan Sokoto domin ya duba ayyukan da ake kan yi a house, kana da gidajen sojoji da ke barikin Giginya da gina gidan kwamandan duniyar a nan Sokoto. Haka zalika, Janar Buratai ya kai ziyara inda ya tattauna da gwamnan jihar Sokoto Aminu Rufi a arewa maso yammaci, darakta na sashen yada labarai Colonel Sagir Musa suka rako Janar Buratai a nan Sokoto. Daga Sokoto, shi Muhammad Datti, labaran ce.
Gidan talabijin na ƙasa da ke sa na yanar gizo W dandalin sada zumunta ta Facebook. Musa Abubakar ya gano yadda aka gudanar da horar gabanin ƙaddamarwa, ga rahotonsa.
Zamani to NTA Sokoto don cimma nasarar da aka sa a gaba. Hakan ne ya ba su damar gudanar da ƙwararren wanke ƙwaƙwalwa shugabannin gidan ta. Wannan ya ba da damar ƙara inganta shirarwa da na haɗa da labarai domin jin daɗin mugan namu. Ƙarshen rahoton kenan.
An bayyana cewa haƙuri, ayyuka nagari da yin tuba da kuma neman yafiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala su ne tubali da dukkan musulmi ya dace ya nuna domin samun rahamar Allah. Hakan na kunshe ne a cikin wani shiri na wata-wata wanda ƙungiyar mata musulmi ta shirya a nan Sokoto. Ga Safiya Abdullahi.
Kai mana kasala ta ibada don kana karimu gari mu sauƙi. Allah, muna roƙon ka aishi wannan da'awa da muke yi kuma kai mana sakayya da alkhairi.
Ƙungiyar ta mata musulmai sun dawo su da yin taron na wata-wata da suke yi na addu'o'i a dalilin tsaikon da annobar coronavirus ta kawo. Wannan taron na addu'o'i an shirya shi ne domin tunatar da al'ummar musulmai akan buƙatar kusantar mahalicinsu ta hanyar ibada da neman gafara a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam Murtala Abubakar na Jami'ar Tarayya da ke garin Gusau ya kira ga al'ummar musulmi da su lazimci halaye na gari da neman taimakon Allah a jagorancinsa.
A waɗannan gaban guda biyar da makala ta magana a kansu, to tabbas za mu samu canjin rayuwa na irin halin da muke a ciki na gurɓacewar tarbiyya, na rashin aminci a junanmu, na rashin amana a junanmu, na matsalolin da muke samu.
Kai addu'o'i domin neman sauƙi ga Allah Subhanahu wataala da wannan musibu da fitinu da muke ciki, bala'o'i da shiriya ga shugabanninmu, domin Allah ya jiyo zukatansu su gane irin halin da al'umma suke ciki kuma su ɗauki matakan da ya kamata su ɗauka domin kawo sauƙi ga al'ummar musulmi.
Taron na addu'o'i da MSO ke yi wata-wata zai ci gaba muddin sauƙi ya ci gaba da samuwa akan annobar ta coronavirus. Daga Sokoto, Safiya Abdullahi, labaran NTA.
A jiya 13 ga watan Satumba shekara ta 2020, hukumar kare cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasa, wato NCDC, ta tabbatar da sabbin cutar murar mashaƙo har 76 a faɗin Najeriya. Jihar Lagos ita ce take da yawan mutanen da suka harbu har kimanin 30.
Sai jihar Kaduna 17, jihar Ogun 7, jihar Anambra 5, Kano 4, Katsina da birnin tarayya Abuja da jihar Akwa Ibom suna da uku. Sauran su ne jihohin Oyo da Rivers suna da biyu, yayin da jihohin Delta, Plateau da Ondo kowannensu suna da mutane ɗaya da suka kamu da wannan cutar. Kawo yanzu dai yawan mutane masu ɗauke da cutar murar mashaƙo ya tasamma 56,256, kana kuma 44,152 sun warke, kana kuma an sallame su, yayin da mutane 1,082 sun rasu sakamakon cutar murar mashaƙo. A ɓangaren wasanni kuwa, ɓatanci, bakar magana da hararar juna a tsakanin Neymar da Alvaro Gonzalez su kai wa junansu bayan zargin nuna bambancin launin fata a lokacin karawar ƙungiyoyin PSG da Marseille. Ga wakilinmu na ɓangaren wasanni, Nuruddin Abdullahi Adili.
Shekaru da dama dai nuna bambancin launin fata ya zama wani abu a faɗin duniya wanda har yanzu aka kasa shawo kansa. A ko ina ka je a faɗin duniya, wani ɗan adam yakan ji cewa ya fi wani ba don komai ba akan kawai kalan fatarsa. Wannan abun dai ya faru ne da ɗan wasar nan na duniya da ake kira Neymar, wanda yake buga ma ƙungiyar wasan ƙwallon kafa ta PSG a wasar da suka haɗu da su da ƙungiyar wasa ta Marseille, inda wani ɗaya daga cikin 'yan wasar da ake kira Elveto ya masa kalamin batanci akan kalar fatarsa. Neymar ɗin da ya nuna san ba zai ɗauki irin wannan zagin ba a filin wasa. Wasar kuma a lokacin ta riga ta gangaro, ana maganar ƙare ta, inda ƙungiyar wasar Misal ta samu nasarar lashe wasar da ci 2-0. Dan wasar PSG ɗin da an kore sa daga filin daga a lokacin da aka fara rigima a filin wasar. Haka su ma 'yan wasa huɗu aka sallame su daga cikin wasar. Sai a ƙwallon raga kuma, babban dan wasan nan na duniya wato Djokovic ya ce zai ci gaba da wasarsa bayan da aka dakatar da shi daga buga wasa a lokacin wasar US Open akan nuna bacin ransa a cikin wasar. Dan wasar da ya nuna bacin ransa a lokacin da ya fitar da ƙwallo daga cikin ajihunsa ya wulgata a layin wasa, inda ƙwallon ta je ta samu alkalin wasa a wuyansa. Ɗan shekara 33 ɗin ne ya ba da haƙuri a kan wannan halayen da ya nuna, inda ya lokacin da ya tara 'yan jaridu ya gaya musu cewa wannan halin ba nasa ba ne, abin ya zo masa ne kawai kuma ba da niyya ya aikata ba. Daga nan Sokoto, Nuruddin Abdullahi Adili.
Mahukuntan gidan talabijin na ƙasa da ke nan Sokoto sun kai gaisuwar ta'aziyya ga ɗan majalisar dattijai mai wakiltar Sokoto ta Tsakiya, Aliyu Magatakarda Wamakko, a bisa rasuwar 'yarsa Sadiya. Shugabar shiya ta gidan talabijin na ƙasa da ke nan Sokoto, Hajiya Saudat Suleiman, ce ta jagoranci gaisuwar ta'aziyyar. Wakilinmu Shehu Yusuf Anka yana da cigaban rahoto.
Ita ne wannan gaisuwar ta'aziyyar na da manufar jajanta ma Sanata Wamakko da ɗaukacin iyalin bisa rasuwar 'yar shi. Daraktan yanki Hajiya Saudat Suleiman, wadda nan maganta a madadin ɗaukacin gidan talabijin ta ƙasa da ke a nan Sokoto, ta yi fatan Allah da ya marigayyar da kuma roƙon aljannar Firdausi ci makomarta.
Kuma mun zo nan ne saboda duba da irin taimako da sanata yake wa NTA Sokoto. Ba abin da za mu yi illa mu zo, idan yana cikin farin ciki mu taya shi, in yana cikin bakin ciki mu taya shi, domin mutum ne wanda ya jajirce wajen taimakawa jama'a, musamman NTA Sokoto.
Sanata Wamakko ya gode ma shugabannin gidan talabijin din akan gaisuwar ta'aziyyar, inda ya roƙi Allah da ya saka masu da mafificin alheri. Ƙungiyoyi da dama ne na yi tururuwa zuwa gidan Wamakko domin jajanta mishi. An kuma gabatar da addu'a ta musamman domin yafiyar Allah zuwa ga marigayiyar.
Baki da ya abin da muka karanta na kul wallahu, Allah ka sada shi ga kabarin wannan ɓoye. Allah ka isa mu abin da tabbari ya Allah. Allah shi gafarta mata don mai sunan nata na Halimatu Sa'adiyya ta farko ya Allah.
Daga Sokoto, Shehu Yusuf Anka, labaran NTA.
Haka na shugaban majalisar dattijai na ƙasa Ahmad Lawal ya jagoranci wata tawaga mai ƙarfi domin yi wa Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ta'aziyya a bisa rasuwar 'yarsa Sadiya Aliyu.
Shugaban majalisar Ahmad Lawal ya samu rakiyar shugaban riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC kana gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da gwamnan jihar Kebbi Abubakar Atiku Bagudu da wasu daga cikin sanatoci. Za mu kawo muku cikakken rahoto a labaranmu na gaba. Sokoto. Sannan muka ba ku rahoton da ke cewa ma'aikatan gidan talabijin na ƙasa da ke nan Sokoto sun samu horo akan yada labarai ta hanyar fasahar yanar gizo. Ƙarshen labaran kenan, Allah ya ba mu alherinsa.
Army staffs inspect projects at Giginya Barracks, Sokoto. Network Center train on NTA Sokoto News. Today is the 25th Muharram 1442 after Hijrah, which is also the 14th September 2020. I am Safiya Abdullahi with the news. In some of the worst affected areas. Governor Waziri Tambuwal made the visit to flood with the former governor and senator representing Sokoto North Senatorial District Aliyu Magatakarda Wamakko over the death of his daughter Sadiya Aliyu Wamakko, who passed on during labor at the age of 23 years. During the condolence visit, Governor Tambuwal was accompanied by the newly sworn-in leadership of the PDP in the state, among others. Detail will come your way in our subsequent bulletin. Chief of Army Staff Lieutenant General Tukur Yusuf Buratai has visited Giginya Army Barracks some ongoing projects. Shehu Muhammad Datti was conducted round
to assess the ongoing projects. The projects inspected by the Army Chief include a Division Hospital, Army Staff Quarters, and the ongoing construction of the GOC's house at Wurna Road, Sokoto. Lieutenant General Buratai, though the security challenges in the Northwest. NTA News.
The Nigerian Television Authority, NTA Sokoto, has launched its online platform. You can now access up to date on story from our website www. Capture the in-house training prior to the launch.
Let's say I have it on my phone. Just copy.
The media landscape is fast changing with just a click, and these group of NTA Sokoto staff are keen to jump on the wagon of the emerging digital space as NTA Sokoto Network Center prepares to launch its online services.
Some pages where you have somebody did something, for more videos, see below. The last thing, because they don't want to distract you with that image, but they want you to get the news where you have that.
This training is particular about intubating and building the required skills for the staff to man the station's online platforms.
Your phone gallery or whatever, look for one picture you can spare. Select.
The vision here is to also get these content producers up and doing with a new direction to reach every part of the world on digital technologies.
Keyword. So find words that you use for that, maybe like two words.
Wait the minute, even the management staff are part of the training, which they are expected to play a role.
It's going to be an amazing change in the entire NTA Sokoto Network Center. I can tell you this, it's going to be another first look for NTA Sokoto Network Center, because what is trending right now is the social media platform, and people out there right now will be able to see NTA Sokoto Network Center on all the social platforms that our programs, our news will be running.
For example, people out there will be watching live NTA Sokoto 7 o'clock news on YouTube, and you can also visit us on Facebook, on Twitter, we are on Instagram, and so many other. So it is expected for people, even those who are not sitting down in the corner or in the comfort of their home, to also watch us wherever they are on their telephone set.
As a win-win for viewers and customers who can access rich content at a click and get their goods promoted, as their staff are inclined to get this online project working.
Like somebody did something, for more videos, see.
Patience, good deeds, repentance, as well as seeking Allah's forgiveness are some virtues Muslims must exhibit to earn Allah's mercies. This came to the fore at the Muslim Sisters Organization, MSO, in Sokoto. The report.
Kasala ta ibada don kana karimu rahimu sarki. Allah, muna roƙon ka ka anshi wannan da'awa da muke yi kuma kai mana sakayya da alkhairi.
The Muslim Sisters Organizations are coming together again after 6 months of suspending their activities due to COVID-19 pandemic. This monthly prayer session is aimed at reminding Muslim Ummah on the need to maintain close relationship with Allah subhanahu wa ta'ala through fervent prayers and acts of worship. Malam Murtala Abubakar of Federal University Gusau advised faithful to embrace good deeds and seek Allah's guidance.
He told us that at least there are basically five things that each and every individual should do. The first is repentance, turning back to Allah subhanahu wa ta'ala. That each and every one of us should turn back to Allah subhanahu wa ta'ala and also seek His forgiveness for the wrongs we have done.
The monthly prayer session is expected to continue on monthly basis as COVID-19 cases drop. In Sokoto, 79 new cases of COVID-19 have been confirmed in Nigeria as at 13 September 2020. Lagos State have the highest number with 30 cases, Kaduna 17, Ogun 7, Anambra 5, Kano 4, Katsina, FCT and Akwa Ibom have 3 cases each. Others are Oyo and Rivers have 2 cases each, while Delta, Plateau and Ondo have 1 case each. Now, total cases of COVID-19 in Nigeria stand at 56,256, with 44,152 discharged, while 1,082 deaths recorded. And now sports. Neymar and Alvaro Gonzalez launched into a war of words after racism allegation during PSG clash with Marseille. Nuruddin Abdullahi Adli has more from our sport desk.
Over the years, the issue of racism has been something the world is yet to get rid of or overcome, and almost everywhere there seem to be racists who feel superior to other races because of skin color. During PSG encounter with the Olympique Marseille in second match of the new Ligue 1 season of the French top flight football, Neymar was a victim of racism when he was racially abused by Marseille player Alberto Gonzalez. As expected, Neymar was not ready to have any of such, given his team was already losing the game 2-0 as the game drew closer to the end. Neymar was sent off the pitch after complaining to the match officials about the incident. Four other players also received their marching orders. And in tennis, world number one says he must move on from his disqualification at the US Open, but that he also may never forget the incident. Djokovic was disqualified in the fourth round for hitting a line judge with a ball. The 33-year-old had already apologized for the incident, which saw him taking a ball from his pocket and hit it behind him, striking the judge in her throat. Speaking at a media conference in Rome, the 17-time Grand Slam winner added that it was totally unexpected and very unintended. In Sokoto, Nuruddin Abdullahi Adili.
The management of NTA Sokoto Network Center has paid a condolence visit to Senator representing Sokoto Central Senatorial District, Aliyu Magatakarda Wamakko, over demise of his daughter Sadia. The visit was led by Zonal Director Hajia Saudat Suleiman. Shehu Yusuf Anka reports.
The condolence visit is aimed at sympathizing with the lawmaker and the entire family over the loss of his daughter. The zonal director, Saudat Suleiman, who spoke on behalf of the entire staff of the station, prayed to Almighty Allah to forgive the deceased and grant her Al-Jannah Firdaus.
We found it very, very important for us to come and visit Senator Wamakko because he's a great friend of the station and benefactor of the station, and that's the reason why we are here.
Senator Aliyu Magatakarda Wamakko thanked members of NTA Sokoto Network Center for the condolence visits and prayed to Almighty Allah to reward them abundantly. Various associations from within and outside the state have continued trooping to sympathize Senator Wamakko over the loss. Special prayers were offered to the repose of the soul of the